Da imani ladansa yana nan. Da haka addu'ar da muka yi, Allah ya fito da kai, Allah mun gode masa ya fito mana da kai.
Alhamdulillah.
Rana ita yau, na ji rana ita yau ne ko? Muna cikin damuwa, an yi addu'o'i daban-daban, aka yi umarni a ji a yi ta addu'a. Gashi Allah ya amsa mana, ya fito mana da shi. Hada dai akwai matsaloli, amma duk matsalolin nan tun da gashi sun yi sauƙi ko ba su yi ba? Sun yi sauƙi.
Sosai ma kuwa.
Tun da shi dai gashi muna tare da shi. Abin da ya auku shi ne shi kariya ta Ubangiji. Kun san wato Allah yana tsare nasa duk gurin da nasa suke. Wayannan mutane da gaske sun tsare su daga shi har 'yan uwansa, kuma cikin 'yan uwansa nan akwai 'yan uwansa shaƙiƙai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Aka haɗa, yana cikin motarsa, aka tattara aka yi jeji da su. In ka gan shi kasan ya yi tafiyar ƙafa, in ka ga fuskarsa kawai. Da amma taimakon Allah, tun da dai ba abin da ya shafe shi na rayuwa, na lafiyarsa, an yi nasara.
Alhamdulillah.
Tun ranar nan muka kafa kwamiti, muka ce kwamitin nan su bi jama'a bayan mun nemi abin da za mu nema a nan, don mun san ƙarshen abin dole a ce kuɗi. To ku haka ne auku. Abin da suka samu, abin da ba a yi wa mutane aka musu.
Ƙwarai da gaske.
Sai aka so sako shi kaɗai, wayancan suna can a hannu. Sai aka ce masa, aka ce musu idan baka kawo kaza ba zuwa ranar kaza, to ko a kashe su ko kuma duk abin da ya shafe same su kai wato kai ka saya. Jama'a, akwai matsala ko babu? To ba shi kaɗai ya haɗu da ba wannan ne matsalar ba, su ma kwamitin da aka naɗa su wallahi sun shiga damuwa, domin ana sako shi nan mutane, ban san iya mun da a Najeriya wanda suka mun waya suna murna, shi kenan Allah ya taimake mu an sako shi. To in ba Allah ne ya kare ba mai imani, sai aka ce an sako shi, to sai aka ce kuma ana neman kuɗi, wani ce gashi na waje wannan kuɗi, to zai samu nutsuwa. Aka ce da ƙaninsa da yayinsa biyu a can, kuma dukansu uwarsu ɗaya uba ɗaya, kuma gunsa suka zo suka tafi wannan abin da ya auku. To gaskiya mu wannan kwamiti da muka naɗa, muna roƙon Allah, Allah ya taimake ku, kuma mun san cewar a wannan gari muke, ko ba komai muna da waɗanda Allah ya taimake su, Allah ya musu baiwa ta jin kai. Zan kira mai girma gwamnan jihar Bauchi bisa irin gudunmawar da yake yi. Muna fata mai girma gwamna ya shiga cikin wannan ya kuɓutar da waɗannan bayan Allah. In na kira mai girma gwamna, ai ba sai na kira zaki ba. Ko zan kira zaki bayan kira gwamna? Ai ba sai na kira sakataren gwamnati ba. In na ce mai girma gwamna, to an a dai Bauchi an sa hula. Don haka su kuma wannan kwamiti su tafi da sunan Allah, kar ku ji tsoron komai, ku je da fatan Allah ya ba shi iko a fitar da wa'annan bayan Allah, kuma mu roƙi Allah, Allah ya kare mu.
Amin.
Don haka na ƙarasa karatunmu ne da wannan bayanin, ba sai na ce da kaza da kaza ba daga baya. Muna fata addu'o'in da muka yi Allah ya karɓa. Ya karɓa ko bai karɓa ba?
Ya karɓa malam.
Ya karɓa.
Ai, mun magani.
Don haka alhamdulillah.